Yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka kora, mu yanzu zamanin ba tarbiyya.
Zo kan na tare DPO suka duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan ce shi. Ba wanda ya ɗaga. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce so na da shi. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.
Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya. Kamar da kuka sani, wannan shiri na taɓo batutuwa ne da ya shafi arewacin Najeriya, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Kama daga abubuwan da suka shafi tattalin arziki, zamantakewa da kuma uwa uba harkan tsaro. Wanda wannan yanki namu ya jima yana fafatawa, kusan kullum ma wasu lokutan sai a ce gara jiya yau, wanda ana fata abubuwan dai za su gyaru. Akan haka za mu gira wannan shirin namu na yau, a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Gyara Kayanka kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Kuma kamar yadda muka saba, muna tare da baƙi na musamman, duk da dai ba sabbin fuska ba ne a zauren namu, inda akwai abokin aiki ɗan jarida mai kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo. Malam Nasir, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan kuma muna tare da Malam Hassan Sardauna, wanda ƙwararre ne kan harkar ilimi kuma masani kan harkokin mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda shi ma ba bako ba ne a wannan zaure namu. Malam Hassan, barka da shigowa.
To Malam Muhammadu Sani, tare da masu kallon mu da ilahirin ma'aikatan gidan talabijin na Tozali, salamu alaikum.
To abin da za mu fara dubawa a yau shine batun da kusan shi ya mamaye a bakunan al'umma a wannan mako, inda kotun tarayya a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta yanke hukunci kan tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman, wanda bayan an yi shari'ar a makon da ya gabata kuma an ɗauki lokaci ana yi, aka kawo ƙarshe inda aka same shi da laifi. Aka yi zaman jiran kuma yanke mashi hukunci, wanda yanzu an kai ga wannan hukunci inda aka yanke mashi hukuncin shekaru 75. Daga cikin abubuwan da ake tuhumar tsohon minista Sale Mamman akwai batun samar da wutar lantarki na yankin Mambila da kuma Zungeru. Gaba ɗaya dai ana tuhumar shi da laifuka 12 ne. Kotu ta ba da wannan hukunci ta kuma umarci jami'an tsaro da duk inda Sale Mamman ya shiga a kamo shi, a damƙo shi, a kai shi gidan maza. Sannan kuma wannan shekaru 75 da aka bashi ba za su fara kirgawa ba sai ran da aka ce gashi a hannu. Haka zalika kotun ta umarci Hukumomin tsaro da duk wani abu da ke da alaƙa da Sale Mamman, wala Allah na kadara ko na kuɗi, a ƙwace shi a maida shi asusun gwamnati. Wannan abu shi ya mamaye bakin al'umma, musamman a arewacin Najeriya, ganin cewa daga yankin da ya fito kenan, kuma ya yi minista a ƙarƙashin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari. Bari mu fara da Malam Nasir Gwangwazo. Wannan hukunci da kotu ta yanke na shekaru 75, duk mun san yaƙi da rashawa abu ne da Najeriya ta jima tana ikirarin shi, duk da dai ana yin shi ne a kawan ba a yi, a yi gaba a dawo baya, ko kuma ya fi shafan masu marasa uwa a gindin murhu. Kai ya kake kallon yadda wannan hukunci ta zo?
To, shi wannan hukunci da ya faru, gaskiya wato idan za ka kalli abin a faɗaɗa, za ka ce abu ne wanda yake na ci gaba, saboda mutum ne aka kama shi da laifi aka yanke masa hukunci. Kuma hukuncin laifin da ake zarginsa da shi na cin amanar wato aiki da aka ɗora masa ne. An ɗora masa nauyi na wanda yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suka damu Najeriya, wato harkar wutar lantarki. Amma sai aka kama shi da laifi aka kuma yanke masa hukunci. To wannan kenan. Amma in ka kalli abin ta wata siga kuma, za ka ce wato shi yanda ake hukunce-hukunce a Najeriya ko tuhuma, sai ga kamar akwai masu uwa a gindin murhu. Akwai waɗanda za su yi laifin ko kuma ana zargin su da laifin, amma ba za ka ga an je an tuhume su ba, ba za ka ga an je an matsa musu a lamba ba akan lalle lalle bari a tuhume su a yi musu kaza ba. Amma wasu kuma waɗanda watakila akwai wasu dalilai na siyasa, sai ga su an matsa musu lamba har an kama su har an musu hukunci. Shi dai wannan minista kowa ya sani cewa a lokacin da ya zo ya zama ministan wutar lantarki, ya faɗi wata magana wacce ta karaɗe ƙasa, cewa ya ce duk kuɗin da aka ware aka ce a kashe a harkar samar da wutar lantarki ta Mambila, ko share filin ba ba, kuma an fitar da kuɗaɗen a ƙarƙashin gwamnatin, a ƙarƙashin Fashola, lokacin yana ministan Ministan wutar lantarki da kuma ayyuka, an haɗe masa.
Wutar lantarki.
Ma'ana yana nufin cewa wanda ya gaje shi fa bai abin da ake faɗa ba. Wanda ana ta yayata ana aikin tashar wutar lantarki ta Mambila, ana kaza, ana ta ruɗan mutane. Ashe irin aikin tashar ruwa ce ta Baro, ba abin da aka yi a gun. To kaga wannan magana sai ake ganin kamar ya yi indicting ɗin ma gwamnati ne. Tunda to ina kuɗin suka tafi? Me ake ciki? Kamar ya zo ya tona wani asiri ne. To don haka da aka zo aka ce ana tuhumarsa da laifi, kamar an bi diddigin me yake ciki, an kama shi da laifi, an kaza, an kai shi kotu, sai ake ganin kamar wannan abin ba zai rasa nasaba da wancan tonon sililin da ya ba. Tunda kar ka manta harkar wutar lantarkin nan magana sata a ciki an sha yin ta, ba a taɓa hukunta wani ba. Akwai ɗan majalisar nan.
Shi kanshi wanda ya gada, wato Fashola, ai ya gaje shi ne kuma da akwai tambayoyi wanda ta haɗo da shi, amma shi kaɗai ta ce.
Shi ne abin da na faɗa yanzu. Ina kuɗaɗen suke da aka ce ko wajen ba a share ba? BBC ta zo kuma aka je aka yi rahoto, an yi abubuwa da yawa sun faru. Majalisa a baya ta taɓa yin bincike, majalisar wakilai ta fitar da wani rahoto na cewa harkar wutar lantarki a lokacin gwamnatin Obasanjo an kashe kuɗi sun kai naira tiriliyan 16 irin ta wancan lokacin.
Biliyan 16.
Naira tiriliyan 16 irin ta wancan lokacin.
Biliyan, okay.
Naira ta wancan lokacin, wanda aka yi lissafin cewa ko Afirka gaba ɗaya za a sa wutar lantarki, su kuɗin sun isa a wannan lokacin. Amma wa aka hukunta? Ba wanda aka hukunta. Saboda haka shi yasa ko da an masa hukunci kuma ko da ya yi laifin, mutane za su ci gaba da kallon laifin a matsayin an masa wannan hukunci ne saboda kawai wancan tonon silili da ya yi wa yaron Bola Ahmed Tinubu kuma tsohon minista na wutar lantarki da ayyuka Fashola. Don haka wannan abin ba za su iya fita daga cikin wannan zargin ba, ko da za ka ce eh da gaske ne ya yi laifin, tunda mutane da yawa suna yin laifukan amma za ka ga ba a mai da kai wajen a ga an hukunta su. Muna gani ina kes ɗin wannan yake, ɗin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello.
Ina kes ɗin ya tafi? Yanzu haka takara yake a jiharsa ta sanata. Ba wanda ya damu ma da me ake ciki. Amma ka duba kwana-kwanan nan ana kama El Rufa'i, har yanzu yana tsaro wata da watanni. Malami sai da ya wata nawa a tsare. Dalili shine saboda bambancin siyasa. Dole za a yi ta kallon waɗannan abubuwan, za a yi ta kallon su, za a yi ta kallon su, har sai gwamnati ta zo ta yi abin da ya kamata wajen gurfanar da mutane ba tare da la'akari da me alaƙa me ba alaƙa ba. Kuma in ka kula, duk waɗannan abubuwan da ake yi yawanci 'yan arewa ake wa. Ba kasafai za ka ga an zo ana yi wa 'yan kudu ba. Ko wannan kama kaman da abu a ce yanzu duk gwamnatin Buhari da aka shekara 8 ba wanda ya wani laifi ko wani abu wanda za a hukunta shi sai ɗan arewa. Su kaɗai ake kama ake kai kotu. A gwamnatin fa Bola Ahmed Tinubu muka ga minista ta Jin kai, minista ta jin kai Betta Edu, aka sauke ta saboda zargin harkar daga kuɗi.
jin kai.
Me aka yi mata? Har yanzu ana ganin ta tana shiga fadar shugaban ƙasa. Kawai dan a kauda hankalin mutane a daina surutun, aka ce kawai an sauke ta daga minista. Ba abin da aka yi akai.
Amma ba 'yan arewa ake yi wa kaɗai ba, tunda mun ga yadda aka yi da Emefiele, kuma har yanzu Emefiele yana hannu.
A yaushe Emefiele an san me ya faru da shi. Wannan canjin kuɗin da ya yi wa Bola Ahmed Tinubu ne ya kada shi zaɓe da ake zargin yayi ne dan Bola Ahmed Tinubu. Wannan tsakanin su wannan to kaga duk abin kenan da ake ta magana a kai. Cewa me yasa, me dalilin da yasa sai an zaɓa a yi wa kowa mana hukunci? Sannan kuma me yasa sai 'yan arewa? Shi Emefiele kowa ya san dama abin da zai faru da shi kenan. Kowa ya sani, saboda in dai Bola Ahmed Tinubu ya ci shugaban ƙasa, dama da wahala ya ƙyale shi. Saboda ƙarara ya fito ya nuna kamar zai kada shi a zaɓen nan saboda wannan canjin kuɗin dai.
Mu dawo kan Malam Hassan Sardauna, kai ya kake duban wannan abu, ganin cewa dai duk da tunane-tunanen da za a yi na cewa akwai wariya wurin wa za a kama, wa aka tsare, wa aka samu da laifi, amma dai ya tabbata ya yi laifin tun da gashi har an kai ga hukunci.
To, Malam Muhammad Sani, kamar yadda ɗan uwana Gwangwazo ya faɗa, ɗan bambancin yala bai fi take ba ne a cikin abin da zan faɗa. Na farko dai, ko ba magana, a ziran ido ya ishi mai hankali hankali. Me nake ƙoƙari in ce, ai an kama Bola Ige kwanakin baya. Ai wa yake da suna Ngige?
Ngige.
Christopher Ngige.
Chris
Chris Ngige, tsohon ministan kwadago a lokacin shi gwamnatin da ya shuɗe na Muhammadu Buhari.
Ƙwadago.
Amma ko kwana 7 bai ba, har yanzu baka jin magana. Ina son ka san da cewar akwai mutumin da ake zargin ya ci kuɗaɗe da yawa, wani Olatunji ne ko waye, shi ma ministan wuta a zamanin gwamnatin Olusegun Obasanjo idan ka tuna. Kan harkan kusan Mambilan ne. Har ma shi tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya nemi cewar a sahale mai ya zo ya ba da shaida. Amma ka ji ai kaman irin ayin ruwa an ɗauke, shiru kake ji. Idan kana maganan nan, Malam Muhammad Sani, ba abin da baka gani ba a irin wannan. To amma abin da zai baka mamaki shine irin akwai abin da bature yake cewa selective judgment. To idan kuma haka rayuwa za ta tafi, ba Najeriya ba ke akewa. Abinda kuma yake da tashin hankali, wasu hukunce-hukunce da ake yi wadda kusan yau in ka ɗauki Hassan Sardauna, yana ɗaya daga cikin masu ra'ayin wannan jam'iyyar ta ke kan gwamnati. Amma ko shi irin abin da Bahaushe yake cewa wai irin kai ne ka ce ka zo a raka ka, da aka tashi tafiya sai ka dosa faɗin ka gaji, to kai shi ɗan rakiyan yaya zai? To irin halin da ake ciki a Najeriya kenan. Wato Sale Mamman, ɗaya daga cikin kurakuran da ya yi a baya shine fitowa ya zaƙe ya faɗi kalmomi. Wayannan kalmomin da ya faɗa a baya sai aka ɗauka wali ne. Wali idan ya shigo, da shigo wannan nashi zai yi wani abu na canji. To amma ba dan ɗau mai da mu baya, tarihi na da muhimmanci. Na farko akan wutar lantarkin Mambila, ita ya take? Partnership ne da ƙasar Sin, wato China. Mu za mu samar da kashi 25 ne.
Su kuma za su samar da kashi 75. To irin kuɗaɗen da yake magana a ba da a wancan lokacin, an ba da su, an ba da su? Ba lallai ba ne an ba da su. Saboda idan baka manta ba, an yi ƙoƙarin a karɓo wani bashi lokacin Muhammadu Buhari kusan dala biliyan 6 domin a sa shi cikin wannan harkan aikin kwangilan wutan lantarki na Mambila. Amma cikin hukuncin Allah, majalisa ta wannan lokacin ƙarƙashin jagorancin Bukola Saraki, in baka manta ba, sokewa suka yi. Sannan na biyu, a wancan lokacin da ake magana, akwai wani kamfani ƙarƙashin jagorancin wani mutumin Niger, Dattijo, suka nuna cewar su ɗin nan an taɓa ba su wannan aikin. Saboda haka ba za a su bari a yi aikin nan ba sai an biya su diya. Aka yi ta fafatawa, lauyansu shine Femi Falana. Sannan daga baya dai kusan an cinye lokacin gwamnatin Buhari, hakan bai faru ba, sannan suka janye a banza. Wanda hakan yana nunawa cewar wancan abubuwan da aka dinga yi da gangar aka yi su domin irin cutar da gwamnatin da kai kai. Kuma abin takaici, mutanenmu 'yan arewa suke da hannu a irin wannan. Yau ta waye gari suna gane cewar muhimmancin naka sai naka. Abin da yasa nake faɗin wannan magana, a lokacin da ya zamanto Bukola Saraki yana shugaban majalisar dattawa, Bukola ɗan arewa ne, ɗan mutumin jihar Kwara ne. Duk mutanen da suke yaƙi da Muhammadu Buhari a wannan lokacin 'yan arewa ne suke gaba. Yau an waye gari su ma ba su tsira ba, wasu ma ko garuruwansu ba sa komawa. Idan na tuna, akwai wani sanatoci wanda suka dinga cika baki, yau ko jam'iyyar APC ma ba sa yi saboda an kore su. Abin da yake abin tashin hankali, irin su Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda suka waye gari saboda wasu dalilai suka ce ai ma ba dattawa a arewa. To amma na fara yadda da maganar da yake faɗi, ni na fara yadda da abin da yake faɗi. To ba wannan gabar muke yi ba. Ya fito kuma ya tallata Bola Tinubu saboda gamsuwa da tsarin shi. Bola Ahmed Tinubu ya ji abin da ya taɓa faɗi, idan Allah ya sa gwamnati ta kahu, shi zai koma ya je ya kara karatu. Bola Ahmed Tinubu ya tsaye dawo da shi cikin al'umma, ya ce ka faɗa cewar ina son ka gaya ma duniya ka janye wancan fitan da za ka yi, in muka ci zaɓe ina son za ka yi aiki da ni. Ya ce to na janye magana ta. Sai ya ce a'a, ka faɗa yadda duniya za ta gane. Ya kuma faɗa. To koma dai Bola Ahmed Tinubu yana cin amanan al'umma, ko kuma mu muka ci amanan kanmu. Domin abin da duk yake nake so in nuna maka, duk wannan harkan da ake yi na kwan gaba kwan baya a cikin al'amuran siyasar arewa da Najeriya, to yana da ban tsoro. Ka ɗauki Hadi Sirika. Hadi Sirika, ka dubi abin da ya fuskanta. Hadi Sirika nan bai taɓa yin gargada ba. Hasali ma ya ce takarar da suke yi a jihar Katsina ta gwamna, in dan kuɗi ne suna da kuɗi, duk kuraɗa sai ya ci gwamna, kuma duk kuraɗa ya ci gwamna. Amma wannan mutumin ne aka waye gari aka kama shi da shi da 'yarsa da surukinsa. Haka Malami da ɗansa da matarsa da shi kansa, su uku. To a nan wurin laifin da su suke man, ba su da abokan sata ne? In akwai satar, sai ka shigo da iyalanka? Haba ɗan arewa mai abin mamaki. Idan baka manta ba, can a wasu lokuta a baya, Bello Haliru shi ma haka aka yi mishi da ɗansa. Idan baka manta ba, a yan zargi bawara kusan da haka, su 'yan kudu ba su da 'yan uwa ne ko 'ya'ya da za su yi satan kuɗi tare da su? To amma ba nan gizo yake saƙa ba. A cikin wancan kalmar da na ce a aji jingina ta na baya, ita Malam Nasiru, na cewar babu dattawa a arewa, to na ce na fara yadda da haka. Misali, da aka cire Badaru, sai aka kawo ɗan uwansa Kiristoba Musa, amma wannan babbancin addini. Da aka cire Mahmud Yakub a hukumar zaɓe na ƙasa, sai aka ɗauko Joash Amupitan, sai aka kawo, ɗan arewa ne amma ban su ne ba. Da aka cire wake Abba Kyari, Mele Kyari a hukumar man fetur na ƙasa, sai aka ɗauko ɗan Kwara sai aka kawo. Me nake ƙoƙarin nuna ma? Idan ka cire ɗan arewa mai nisa, sai zo ya fake da guzuma A arewaci, tsakiyar arewa, sai a kawo na aje. Yanzu ka duba a jihar Bauchi, akwai Muhammad Tugga, in ban manta ba.
Mai Yusuf Maitama Tuggar.
Maitama Tuggar yau ya ajiye kujera, zai je takarar gwamna, kujera da take da girma sosai, wanda kuma a yanzu ban ga alamun zai zama ɗan takara ba. Ana ajiyewa, kaga me ya faru ai? Da aka tashi sai aka miƙa ma waye? Bianca Ojukwu. Idan ka ƙara dawowa can a hukumar ma'aikatar kuɗi na ƙasa, da Wale Edun aka samu matsala da shi, ya ce bashi ba zai biya mu abin da muke so ba, domin muna da halin da ba za mu karɓo bashi ba. Kaga ya ɓata ma gwamnati. Sai aka ciro shi. Kafin a cire shi, sai aka ɗauke macen da take wurin, aka mai da ita ma'aikatar kasafi, wato budget and planning. Sai aka kawo wannan mutumin da ya zo mana da harkan haraji, wani Oyewale ne ko Oyeware ne. To yanzu shine da minista, saboda an cire Wale Edun. Ina son ka gane cewar wayannan abubuwan tun daga nan suwa suke magana a madadin arewaci, domin muna kallo abinda Bature yake cewa muna draining, drilling.
Tana ƙwace mana.
Ta yawa.
Kuma ba Wani lokaci da Kano ba ta da babban minista ba.
tana ƙwace mana. Sai a wannan gwamnatin, tun da aka kafa demokradiyya. Kuma ƙarya ne mutum ko zahidin iza hasada ne, ko da jam'iyyar da take kan mulki ba za ta ci zaɓe a jihar Kano ba, to ƙuri'an da ake ba da a jihar Kano na jam'iyyar da take kan mulki sai ta fi kowace jiha a Najeriya. Amma abin mamaki, ƙananan ministoci aka ba mu guda biyu. Da aka zare Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya, sai aka dawo da ita arewa, amma ta tsakiya, sai kuma aka ba da wani akasin addininsa. To ba nan gizo take saƙa ba. Daidai wannan gudunmuwar da ake badawa, da aka yi faɗan farko na rigiman farko na cewar Hilani da a Plateau, a Mangu Local Government, abin da aka yi shine an ba da miliyan 500 da abinci, ko Bahilatani ɗaya ba a bawa ba, wanda kar ka manta musamman aka kashe su a wani ƙauye a cikin Mangu Local Government. Ɗaya kenan. Da aka ƙara yin wani mai kamanta irin wannan, aka ba da naira biliyan 1 da shinkafa da duk abin da za a ba da, ko mutum ɗaya musulmi ba a baiwa ba. Amma abin da yake ba da tsoro shine da aka yi na ukun yanzu, shugaban ƙasa ma ya je, ko mutum uku 13 kawai aka kashe. Ba a wannan zai baka mamaki ba. An tattara shugabanninsu da tsofaffin gwamnoninsu da sauransu, aka kawo su gaban shugaban ƙasa, suka faɗi abin da ransu yake so. Sannan aka ce to za a biya diyan mutanen nan naira biliyan 2. Ba nan nake so in baka kawai labari ba. An yi rigima a Benue, ana matsanancin damuna, shugaban ƙasa ya tashi ya tafi Makurdi, ya ba da yana ko barin wurin, kashe gari ko kwana 3 matarsa ta je ta ba da naira biliyan 1. A jihar Neja ruwa aka yi da daddare ta cinye kowa a yankin Jabba, a wani ƙauye, wajen kusan mutum sama da 700 wasu suka ce. Amma abin takaici, naira biliyan 1 shi ɗin ma sai da aka yi ja in ja, sannan matar mataimakin shugaban ƙasa ta je ta ba da kuɗi a madadin ita matar shugaban ƙasa. Abin da nake so na gaya maka, a kwana 4 da suka wuce an yi kisan kai a Zamfara, an yi a Katsina ɗarurruka, a Zamfara ma bam aka ajiye a kasuwa a Bukuyum Local Government.
An yi a Yobe.
Na Yobe a Jilli, a bam aka jefa a kasuwa. Ina son ka gane wa'annan abubuwan da nake so in gaya maka. Idan ka ce Nasiru bai faɗi gaskiya ba, dattawa ba a arewa, me za ka ce mishi? Je ka, in ma kana jin daɗi ne an kama Nasiru, an ɗaure Nasiru, ko kuma yana ɗaure a riƙe, ko da ba hukunci aka yanke mai ba. Ina son ka san da cewar wancan babu wacce ce muryar arewa, da wace muryar arewa suke magana. Abin takaici, idan ka zo Kano, sarakuna biyu muke da su a cikin birnin Kano. Jala babbar Hausa, garin nan da ba Kano ba dajin Allah ne duk inda ka santa. Wai ita ce yanzu maganar da nake gaya ma, sarakuna biyu ne. To ba nan zaka duba ba. Abinda zai takaita baka takaici, a je kai misali Gombe, kwanan nan wani abu ya faru akan fidda ɗan takarar gwamna. To cikin mutanen da ka ajiye irin musu Farfesa Ali Pantami, Ina son in tambaye mutane, laifin mai Ali Pantami yayi? A matsayinsa na ɗan Najeriya an ba shi minista a matsayinsa na Sheikh Pantami ne ko Professor Pantami ne? Akan Professor Pantami ne, domin ICT engineer. Kuma da ya shigo ma'aikatar hukumar Communication and Digital Economy, so uku muna shiga recession a Najeriya, so biyu ma'aikatarsa take fidda mu recession a lokacin Muhammadu Buhari. Ina son ka gane, bayan wannan sai ka ce ka ajiye Muhammadu Danjuma Goje, ba zai yi takarar sanata ba. Kuma ma ai kai gwamna ba wuri ɗaya za ku yi takara da shi ba. Wannan mutumin shine da ta kicibe kwanakin baya, in baka manta ba, ya tara sanatocin da 'yan majalisun yankin arewa maso gabas, ya ce ita wannan yankin mai ta yi wa gwamnatin tarayya. Na san kun san haka, mun san haka, masu sauraron mu ko kallon mu suke jin wannan sun san wannan. Irin wa'annan mutanen kake cire a majalisa, wanda ko kallon ka suka yi kasancewar wannan sanata ne. Akwai abubuwa da yawa. Idan ka je misali jihar Kano, kai kaga abin da yake faruwa, rigimar da yake faruwa tana Shekarau da wani Abdulsalam AA Zaura. Mutum da yake hidimta ma jam'iyya, bai taɓa yin ko kansila ba, ɗan kasuwa ne, kuɗinsa yake ɗiba. Yau an waye gari mutum ya shigo jam'iyya cikin kwana 7, an ce shi ba za a ba su irin su takara ba. Wa yake da suna? Malam Shekarau za a bawa. Malam Shekarun nan da ka kalle shi ka san bai da lafiya. Mai sanata da yake kai a Kano ta Tsakiya bai da lafiya, ya yi wata da watanni yana ma asibiti, sannan ya zo ya warware, Allah ya bashi dama ya dan sauƙi. Ga tsufa, ga shekaru. To ta Malam Aminu Kano aka ce, to ya za ka yi, me za ka ce game da wayannan da shugabanni da tawa? Ya ce a ba mutane wanda da ka gansu kaman ma yarinya da ta dawo talla, duk sun a gaje suke. Ka san idan yarinya ta wuni tana talla, in ta dawo da yamma burin ta kawai ta yi bacci. Ya ce to haka suke. To wayannan da suke gajiyayyu da ba za su iya bada wani gudunmuwa ba, domin an ba su dama an gani. Amma ni ina baka misali, in kana da irin su wanda suka bada gudunmuwan da duniya ta shaida irin wadda shi Danjuma Goje yayi, dan me zaka aje irin Danjuma Goje? To in dai wannan muke magana a kai, to mu arewa kai co. Kuma abin da muke magana a kai shine a mutane su san da cewar ƙuri'a dai mu muke bada ita. Amma a tsarin da ake kai a yanzu, akadamin da ake kai yanzu, akwai abin tsoro. Saboda haka dattawan arewa imma dai su miƙe su yi abin da ya kamata, amma dai suna kallo yaƙi zai cinye mu. Wanda kuma wannan ba wai maganar son kai ba ne ko siyasa ko wani abu, a'a. Yanzu shekaran jiya ko jiya ne amma Nuhu Ribadu kishiya, domin kishiya ne. Ai buzu da ya gani yarinya ya karama ba wando, ta ce a kama ta a sa mata wando, shi abokin gaba baya kaɗan. To a daidai nan wurin an ce an ba an yi SA na Homeland Security. Homeland Security nan a America kawai muke jin wannan, ma wata ma'aikata ce musamman. To amma yanzu nan kawai mai ba da shawara ne akan wannan, ma'ana internal security, a harkokin cikin gida, wanda ya shafi civil defense, paramilitary, migration, custom da duk waɗannan abubuwan, da 'yan sanda da kuma DSS. To kai Nuhu Ribadu me ya rage? Wanda kuma can ga irin zarge-zargen da ake maka cewar duk mutumin da ya ɗaga kai a wannan zamanin, kai ƙoƙarin ka kai shi ƙasa inda ya ɗan arewa ne, domin kana buƙatar shugaban ƙasa. Ina son ka gane magana nake faɗi. Shi yasa na ce maka Sale Mamman, ɗaya daga cikin kurakuransa a wancan lokacin da ya zo sai ya fito yana ba da bayani kamar wali ne. To a cikin abin da yake kunshe, kuskuren da ya yi suna nan, amma tun da kotu bata yi bayani ba, shi ma bai fito ya yi bayani ba, kai ba za ka yi mai bayani ba, dan kai ba kai ya kamata ka yi maganan ba. Abin takaici, yana da rai, ba da rai, yana da lafiya, bai da lafiya, Malam Muhammad Sani an yi hukuncin nan makon da ya wuce, aka karasa ɗayan jiya ko yau ne?
Yau.
Yau, ba tare da gittawansa ko jin labarinsa ba. Ai yana da lauya, ina lauyansa yake? Ai sai a gaya ma Najeriya wani abu da zamu je. To a daidai nan wurin rashin fitowanka ko kuma gudu yayi ko ma menene yayi yana tabbatar mana da cewar ai mai laifi ne. Amma an fi ƙasar arewa. Akwai mutanen kamar yadda Gwangwazo ya ce, irin Yahaya Bello, yanzu ma irin sai da ya wata 3 ko 4 ana neman sa ba a gan shi ba. Amma akwai wataran wanda ya gan shi a wani gu, ba na son faɗa, irin ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma sai gashi ya bayyana kamar sabon wata, Kuma yanzu ma da shi ake rawa ake dansawa. Amma dai ita Arewa idan bata miƙe ba, za ta yi faɗuwar butan ɗan tasha.
Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Kusan kullum abin da na sha faɗa shine, a duk sanda aka ɗauko batu na matsalolin Arewa, sai ka riƙe kai ko ka yi ihu ne saboda tsabar takaici. A yayin da mutane suke ƙara nema wa kansu mafita, kullum Arewa sai ka ga anya ma an san ina aka dosa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan kwalisa masu son ado? Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5 da minti 30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimaicin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin ku al'ummar arewacin Najeriya. Mu sake dawowa kan Malam Nasir Gwangwazo. A wata magana da a Hassan Sardauna ta maimaitawa, wanda kusan yake cewa yana tun da bai yadda ba, yanzu yana tunanin kamar ya yadda. Kai in zan tambaye ka, la'akari da abubuwan da ke faruwa, kai ma baka yadda akwai dattijai arewa ba?
To, akwai su, amma dai ba sa tasiri. Domin watakila ko dai sun janye sun zira wa sarauta Allah idanu, ko kuma a'a, wato masu madafun ikon sun murƙushe su, ko kuma son zuciya yayi yawa, son zuciyar da ba ma sa son su tsoma bakinsu don gudun kada a taɓa mutuncinsu.
a ci musu mutunci.
Sannan wani abu da zai kuma girgiza arewacin Najeriya shine rikicin da ya balle a ƙungiyar ACF, Arewa Consultative Forum, wadda ita ce ƙungiya ce ta dattawa kusan mafi girma ma a yankin. Amma kuma sai a zo a ce wai waɗannan su ne suke rigima, suke faɗa, sai an raba su faɗa. To yanzu idan har waɗannan suna faɗa, waye zai iya zuwa ya musu sulhu? Wa zai iya shiga faɗan iyaye ya zo ya ce ya raba faɗa ko ya yi kaza? Ta ina za ka fara?
Ya'ya.
To shi ne ai abin da zai gwada maka cewa an samu matsala a yankin. Ƙwarai ne. Ko a lokacin shi El Rufa'i yana magana yake cewa ai dattawan masu ne dattawan su gwamnoni a lokacin. Gwamnonin yankin. To in ka duba sai ka ga, to in dai waɗannan gwamnonin su ne dattawa, to ai ko ba dattawa a arewa. Waɗanda kowa ya yarda cewa ba abin da suka sa a gaba illa wadaƙa da dukiyar al'umma. Domin idan ka kula yanzu misali, ba an ce an cire tallafi ba, kuma an ƙirƙiro hanyoyi da yawa na karɓar haraji wanda ya kuma talauta jama'a. Kuɗaɗe ake ingizawa waɗannan gwamnonin. In da gwamnatin jiha tana karɓar ₦10, yanzu ₦50, 40, 60, 70 take samu. An ninninka kuɗin. Ina suke tafiya waɗannan kuɗaɗen? Me gwamnoni suke yi a yankin, a jihohinsu, wanda za ka ce in ka kalla za ka ce eh lalle wannan ana gina rayuwar al'umma, ana gina future ɗinsu? Ba a da makoma. In ka je Legas za ka ga har yanzu irin harkar train ɗin nan na jirgin ƙasa gwamnatin jihar Legas take. Banda maganar harkar abin da ya shafi samar da wutar lantarki. Kuma doka an riga an kafa ta, yanzu kowa zai iya yin wutar lantarki a kowace jiha, amma babu wata jiha guda ɗaya da ta yunƙuro a aikace ake ganin gashi za ta iya samar da wutar lantarki, wanda kuma wannan rashin wutar lantarkin na daga cikin babban matsala a arewacin Najeriya. Ya haifar da matsanancin talauci saboda ya sa yawancin masana'antu sun rushe. Saboda idan dizal za ka sa ya yi tsada ka yi masana'anta, kai ko kiwon kaji za ka yanzu, kuɗaɗen da za ka kashe akan abin da ya shafi wutar lantarki suna da yawa. To abubuwa da yawa ga su nan yanzu a arewacin Najeriya nan. Ina magana da wani wanda yake harkar kwaikwaye da kiwo, yake cewa ka san yanzu a arewa in ana neman kajin da suke kwai sai an tafi kudu. Duk arewa babu inda ake sara.
Babu wata masana'anta yanzu a arewa da take samar da take
Iri, Iri na
Ƙyanƙyashe.
take ƙyanƙyashe waɗannan kajin.
kaji.
Dole sai an tafi kudu. Ba wutar lantarki, ba abubuwa. Ko noma aka yi ba za a iya sarrafa shi ba. Ballantana noman ma yanzu matsalar tsaro ta sa ma ya zama ya lalace. Babu hanyoyi masu kyau. Kawai in kaga ana ta gina, ana ta hanya, sai kaga kawai sai a je cikin birni, sai a yi ta yin kwalta, a yi ta yin abubuwa don an zo a gani a ce ana aiki. Amma mutanen ƙauye inda za a iya zuwa an yi noma a kwaso kayan noma, inda ake zuwa a ci kasuwa daga can garin zuwa can garin, daga kasuwar Laraba zuwa kasuwar Alhamis zuwa kasuwar Juma'a, Asabar, Lahadi, wannan cin kasuwa da hanyoyin ba su da kyau. Saboda haka kasuwancin ma ba a iya yi. Yanzu idan ka tashi daga Kano zuwa Bauchi, duk mahimmancin wannan hanyar ba za ka iya irga yawan ramukan da suke wannan hanyar ba. Kano zuwa Bauchi.
Samun haka zuwa Jos.
Hanyar Kano zuwa Jos ita ma haka take. Hanyar Maiduguri zuwa Kano zuwa Maiduguri tun lokacin Abacha ake gina ta, har yanzu ba a gama ba. Shekara nawa yanzu dan Allah da mutuwar Abacha shi kansa? Ana nema a shekara nawa? To waɗannan abubuwan yanzu hanyar in ka tashi daga Kano zuwa Katsina ya take? Har yanzu an kasa yin aikin nan. Saboda haka wato ba da gaske ake ba. San ba da gaske ake ba, ba a da niyyar wani ci gaba. Saboda duk wani abu da zai iya kawo wato ya gina yankin a samu makoma mai kyau, a samu ci gaba, ba a ɗora shi akai ba. Shi yasa za ka ji sai a ce maka gwamnatin tarayya tana ciwo bashi, amma ai Amerika ma ta fi kowa bashi, ta fi kaza, ta fi kaza. Akwai bambanci. Amerika in tana cin bashi, na farko dai bashin nan dama su suke ba da bashi.
Tsarin na aiki a can.
Saboda haka ƙarya ce. Su ne masu bashin, su ne masu ba da bashi. Da haka in sun fi kowa cin bashi ba bashi ba ne. Sannan na biyu kuma za ka ga abin da ake yi, za ka ga ci gaban ƙarara. Amma a yanzu a arewacin Najeriya, yanzu lokacin ana ta suka gwamnatin Buhari, ta zo ta tarar da bashin da bai fi tiriliyan 7 ba lokacin Jonathan, da za ta tafi sai da ta bar bashi tiriliyan 77. Ana ta sukarsa, ana ta sukarsa, har irin su CBN ɗin ana sukarsa da sauransu, har da su Tinubu su da shi yanzu nan muka gama magana Emefiele. Amma yanzu da Tinubu ya zo, yanzu bashin Najeriya nawa ne? Magana ake ta yanzu wajen tiriliyan 160.
71.
71 ma to kaji. Amma ƙara ya ƙwarai kwanaki an kuma cin wani.
Yanzu ma yana neman wani.
Tiriliyan 171.
An kai wani jiya.
Kuma yanzu ana neman dala biliyan da ɗigo 250.
Miliyan 1 da dubu ɗari biyu.
Amma sai ka ga to shi duk wannan bashin da aka ci, eh mun yadda yanzu ko kasuwancin yanzu a duniya ma, kasuwancin zamani duk ana harkar bashi. Duk wanda ka ga harkar kuɗin kasuwancin sun bunƙasa da sauransu, za ga bankuna da kansu ma suke zuwa suna neman mutum da Allah ka daure ka karɓi bashin mu, saboda sun ga flow na yadda ake kasuwanci. Amma za ka ga ai kasuwanci abubuwa ne a ƙasa ana ganin su. Amma yanzu a ce duk arewacin Najeriya babu titi ƙwaya ɗaya mai mahimmanci da aka gama shi. Yanzu Abuja ita ce babban birnin tarayyar Najeriya ko? To ba wani titi ƙwaya ɗaya da yake shiga Abuja wanda yake a gyare yake. In ka bi hanyar Kogi, titin a lalace yake. In ka bi hanyar Jos, titin a lalace yake.
Jos.
In ka bi hanyar Kaduna, titin a lalace yake. Kaga dai ƙarshen ma ka ce wai irin in so ake ma a samu ci gaba da waye abin nan. Kaduna da hedikwata arewa ce ta fuskar mulki. To da hedikwata arewa da hedikwatar ƙasa titinsu a rushe yake. Akwai gurin da wallahi gara ka tafi a ƙafa da ka tafi a mota. Har yanzu kuma saboda gargadar da yake wajen. Kuma ya babban birnin ƙasa. Amma in ka je Legas haka ne? Dole 'yan arewa su yi kuka, dole su nuna damuwarsu. Kuma ba ma arewa ba ma ƙasar gaba ɗayanta dole a nuna wannan damuwar. Saboda haka in ka je kana ciwo bashi, Ba a hana ka ci bashi ba, amma me ake yi da bashin nan? Yanzu subsidin nan da aka cire, sabida Allah, rayuwa al'umma gaba ta ci ko baya? Wahala aka sha.
An cire subsidy, a kuɗaɗen da aka tara da ba a biyan subsidy, me suka gyara?
To.
An cire an ƙara haraji, talaka ya ƙara wahala, ba haraji ba, ga haraji ba subsidy, wahala ya ƙaru, ga bashi.
Yanzu Misali ka ce a gwamnatin Buhari ta ci bashi, ta ci bashi, amma tana biyan subsidy ko a lokacin nan. To tana ta cin bashi tana biyan subsidy, to ta fake ta ce ai ga wani abu ma da take. Amma ku kun cire fa wannan, hatta wutar lantarki fa an ƙara kuɗin band A, sai da aka ƙara shi sau uku, 300% aka ƙara. Wannan kuɗin me aka yi da shi? Kuma yanzu ana magana za a kuma ƙara kuɗin lantarki a sauran band ɗin ba.
Wato in zan tambaye ka, a fahimtar ka, arewa ke da al'umma, duk wani abu na siyasa ko zaɓe da zai kawo mutum kan mulki bai taɓa yiwuwa in ba arewa. Me yasa arewa ba ta iya magana, ko kuma in ce me yasa ba manya arewa?
To ai barkaci, arewa tana magana amma na son zuciya. Yanzu ka duba nan, ba yanzu ake ta maganar zaɓe ya taho ba, ana so za a haɗa kai tunda wannan gwamnatin ba ta yi abin da ake so ba, a zaɓi wata. Amma yanzu gashi 'yan adawa sun rarrabu. Ana magana ADC, ADC, an haɗa kai za a yi abu guda ɗaya wanda shi aka yi a 2015 aka da Jonathan, saboda ba a ji daɗin mulkinsa ba a lokacin.
Jonathan.
To wannan abin yanzu su 'yan arewan sun haɗu sun raba shi.
Tabbas.
Sun je sun fice daga nan sun tafi NDC. Yawancin gwamnonin da suka koma APC duk ba 'yan arewa ba ne? Waɗanda suka dinga fita daga cikin PDP, daga cikin ina ne da wa, duk 'yan arewan ne ai. Saboda haka wato gaskiyar magana, arewa tana buƙatar a sake zama. Dole sai an sake zama in ana so a gina yankin nan, a san me aka sa a gaba. Rashin wutar lantarkin nan da kake kallon ta ba ƙaramin baya yake ci da arewa ba. Akwai lokacin da muka taɓa wani research, sai da muka fitar da masana'antu a Kano waɗanda aka rufe sama da guda 300. Masana'antu ne wanda kowa ya san su.
Kuma su ba da aikin yi.
Za su ba da aikin yi, amma duk sai da aka rufe su sama da guda 300. Yanzu inda za a yi sake wannan research ɗin, abin ya wuce haka.
Bari dawo kanka a Malam Hassan Sardauna. A lokacin da ake wannan batun an kashe kaza, an kashe kaza, an kashe kaza, duk abubuwan da ake magana 'yan arewa ne. Idan aka yi magana kamar yadda ya ce masana'antu sun durƙushe, a sanda ake maganan arewa ba a musguna mata ba, ana musguna mata ba a mata da abin da ya dace. Duk maganan da muke yi na musguna wa arewa baya yiwuwa sai da ɗan arewa. Hasali ma yanzu muna wata gaba ne da wasu manya a cikin wannan gwamnati ta APC suke maganan cewa arewa ne take so ta daƙile tazarcen shugaba Tinubu. Duk da ɗan arewa ke wahala, shine ake ganin ba a kulawa, shine ke wahalan tsaro, shine ba tattalin arziki, shine babu babu ba ba ɗin yayi yawa. Amma duk da haka ana cewa kuma a su ne suke so su daƙile dawowan Tinubu. Kuma duk wannan abin da muke magana ɗan arewa ne, ɗan arewa ne ke kawo shi, ko kuma da su ake nasarar musguna wa ɗan arewa. Ya kake kallon wannan batu?
To alhamdulillah, abinda na saba faɗa ne zan maimaita ko da zan ɗora. Shi Allah yana tabbatar da shugabanci idan da adalci ko da kafirci, amma bai tabbatar da shugabanci idan da musulunci ko da zalunci ko da musulunci. Wannan gwamnati na Ahmed Bola Tinubu an zaɓe ta ne bisa tutar Muslim Muslim ticket, wanda mu muka zaɓe ta, muka tallata ta, muka duk abin da muke yi. Kuma abin da nake so ka gane shine mutum ko ya so ko kada Allah ya sa ya so, in dai za a yi zaɓe, mu ne muke zaɓen mutumin da zai ci zaɓe. To idan dai Tinubu ba akasin haka zai zo da shi ba, ina son ka saurare ni da kunnen basira. To ko wa'annan mutanen da yake mana kallon tumasanci, wanda suke ciki wacce suka yi shiru masu hankalin, Wanda su ko don sun ɗaga muryarsu ba za ta kai ba, za su yi maganin mutumin da yake rena musu wayo. Za su kwada ma mutum irin ɗan arewa baya yin mitin na sati-sati, wato ƙarshen mako, ko na wata-wata, kamar shauran mutane da ka sani a Najeriya.
Ta yaya ɗan arewa zai iya wannan tasirin bayan a yanzu haka 'yan adawa kuka suke wi wi wi, ana neman a murƙushe ma adawan a ƙasar?
To, barka ji wata magana. Ɗaya daga cikin abubuwan da Ahmed Bola Tinubu zai yi domin ya iya ganin ya dawo jam'iyya a karo na biyu shine wannan. Domin shi ba aikinsa ne zai sa ya dawo ba. Ba don mutane suna jin daɗin gwamnatinsa ne zai sa ya dawo ba. Ba kuma wai don an fi son shi domin shi irin black handsome person ɗin nan ne daga ƙasar Yarbawa ya sa zai dawo ba. A'a. Sai wayannan su ne makamansa na dawowa. Ai kowace gwamnati tana da yadda za ta yi ta dawo. To shi wannan shine tsarin da ya ɗauko da shi da abokan tafiyansa na gwamnati a gwamnatance za su iya dawo. To amma bari in gaya maka wata magana. Ai kwanan baya ana rigima akan jam'iyyar ADC. Daga ƙarshe a shi shugabancin jam'iyyar ADC sun tahi kotun koli wajen ganin cewar an fassara musu wasu abubuwa, wato trans mai ake ce mishi da turanci?
A fayyace musu.
A fayyace musu. To daga ƙarshe ai sun yi nasara, sai aka ce su koma kotun ƙaramar kotu na High Court ta tarayya. To ka san a makon da ya wuce wani alkali ko ya ce ya jingine, ya ɗage shari'ar sai baba
ya gani.
To ban san me ka san me haka yake nufi da shi ba. Da haka ba zan faɗi maganan da ko sun sani, kila zan ba da satan ansa. Jam'iyyar APC ta yadda ɗan kudu ya mata jagoranci. Jam'iyyar PDP ta yadda ɗan kudu ne zai mata jagoranci. Haka ma jam'iyyar NDC, jam'iyyar su Kwankwaso kenan da Peter Obi. To amma jam'iyyar ADC ba ta yadda haka ba. Hasali ma dai in dai za a yi fidda ɗan takarar shugaban ƙasa, ilai ba ma sa ran akwai mai kada Atiku a firamare, wato fitar da gwani, takarar fitar da gwani na zama ɗan takarar shugaban ƙasa. To idan ko haka ne, mutanen Ibo, Inyamurai, in dai Peter Obi zai fito takara, wallahi za su zaɓe shi.
Tabbas.
Billahi lazi za su zaɓe shi. Duk wannan APC da suka Uzodinma suke yi, za su iya takarar sanata su ci a APC, amma sai su zaɓi shugaban ƙasa. Ai mun gani ai. Gabaki ɗaya ƙuri'un da aka baiwa Bola Ahmed Tinubu a 2023 a jihohi guda biyar na Inyamurai, ƙuri'a 130,000 da wani abu. Duka jihohi biyar ɗin nan. Ɗaya kenan. Na biyu, a jihohi shida na ƙasar Yarbawa, musulmai sun fi yawa. Yau su suke ƙorafi. Cikin ministoci 10 da ake da su a ƙasar Yarbawa, uku ne kawai musulmai. Ila ka saurari Farfesa Ishaq Akintola yake wannan maganar, shugaban hukumar ƙungiyar nan ta MURIC, kwatowa musulunci musulmai 'yanci. Idan Atiku shine ɗan takara, to ba na cire tsammanin zai ɗauko ɗaya daga cikin ƙasashen kudu maso kudancin Najeriya, ƙila Rotimi Amaechi. Idan kuma aka yi haka,
Ina sauraron bayanin ka dai, ana tafasa ƙuri'a ne, ina jin ka.
Yawa, idan kuma za a yi hakan, to ita jam'iyya ta ƙarshe ita ce yanzu maganar da ake Jonathan ne da Sule Lamido. Ƙila kaji ana wannan kishin kishin ɗin. Ita PDP kenan. To duk wanda ta idan ko za ya ɗauko za ta ba wa Jonathan takara da Sule Lamido, to lallai hakika zai iya cin kudu maso kudancin ƙasar nan. Ina fatan ka fahimci wannan magana. To kowa sai ya ci yankin da ya fito. A zaɓen da ya gabata, Atiku ya ci jihohin arewa maso gabas dukkan su sai guda ɗaya, ita ce Borno, kuma ka san dalilin da ya sa ita ma Borno. A yammacin arewacin Najeriya, yankin da na fito, yankin da Gwangwazo ya fito, a jihohi guda bakwai ya ci guda uku. Ɗaya har inda shugaban ƙasa da yake kan mulki a wannan lokacin yake, ita ce jihar Katsina da jihar Kaduna da jihar Kebbi. Sannan a arewa maso tsakiya, Da Abuja da Nasarawa da Filato, Labour ce ta ci. Ina son ka gane wannan. To yanzu akwai wata kalma da Malam Nasiru ya taɓa faɗi. Ya ce in an ga dama duk gwamnonin Najeriya su koma APC, amma al'umman jihohinsu ba sa yin APC. Kuma ni na gamsu ana da wannan matsalan, sai an canza tafiya. Domin yau duk mutum da ka sani yana tunanin cewar a arewa, wanda yake jin rediyo dai da karanta jarida, yana ganin ana ma zaton arewa ma yakanta ake yi. Tunda ake kuskuren saka bama-bamai a kasuwanni ko a garuruwa irin su Tudun Biri a jihar Kaduna, irin su Jilli ɗin nan, irin su Ran a jihar Borno, irin in ka je ka ci gaba da ƙirga a Katsina ne, a Zamfara ne, duka jiragen sama har da irin akwai Niger a wani lokaci. Ba a taɓa yin kuskuren nan a ƙasan Inyamurai ba tunda ake IPOB. Ba a taɓa yi a wani guba sai a wayannan yankuna. Kuma kai ba ka sa ran a gaya maka wannan hanyar ta Kaduna zuwa Abuja, yanzu abin da zai tada ma hankali, sace mutane ya dawo. Wanda wani tsohon ɗan majalisa daga Jigawa an kama shi a makon da ya wuce ko mako 2 da suka wuce.
Ya rasu kwanaki kaɗan da suka wuce.
Yawa, kuma bayan ma an ba da kuɗin fansa, wanda ina jin a hannunsa ya rasu, Abba Anas. To idan kuma haka ne, kaga irin abin da kake jin tsoro ya dawo. Ba lallai ba ne hanyar nan da aka ce daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan kowace wata ne, ga dai ana aiki, za a iya kammala. Sannan abin da nake so ka sani shine, tun da ko haka ne, kaga kenan ko na goye ya san ana taɓa ƙeyar ɗan arewa. In ko ɗan arewa nan ne ke bada ƙuri'a, to Atiku zai iya cin zaɓe. Saka ka manta wannan mutumin shine waye, Malam Nasiru ya ce a tarihi na farko za a je siyasa zango karo na biyu a zaɓe, wanda kuke cewa rerun ko? To akwai alamun haka. Ya ce abin da zai baka mamaki shine shugaban ƙasa baya ma cikin wanda su je rerun nan. A irin halin da na sani na Inyamuri, zai zaɓi ɗan uwansa Inyamuri, kuma 'yan Lagos ɗin nan da ka sani za su yi ma Peter Obi ƙara, domin an Inyamuran suna nan, sai dai in hana su zaɓe za a yi. Sannan idan ya zo ya ci Filato ko Nasarawa, domin ina da abokai 'yan Filato, wannan APC bata isa ta ci zaɓe ba a Filato. Ina karanta maka wannan, za su zaɓi Peter Obi, sai dai a yi kare jini biri jini.
Amma idan aka ba Atiku ƙuri'a, aka ba Kwankwaso Obi ƙuri'a, aka ba ta Jonathan ƙuri'a,
Aka ba
Tinubu na da ƙuri'a a dunkule, sauran adawar gaba ɗaya an fasa ta.
Wacce ce a dunkule? Ina ya samo ta na dunkule?
Ka gane?
Ai ƙasashen Yarbawa ne za su zaɓe shi, kuma su da ma na gaya maka akwai irin su Professor Akintola. Musulman Yarbawa ba sa yin Tinubu, domin sun fito sun yi Allah wadai da shi cewar farko ma cin amanan da aka yi, ba su taɓa samun gwamnatin da ta yi watsi da musulman Yarbawa ba irin gwamnatin Tinubu. Kuma bari in gaya maka wani abu.
Amma adawa ba ta tasiri in kai ya rarrabu.
Wato abin da nake so in gaya maka, ai wannan kan da ya fashe ga baki ɗaya, yan arewa za su yi dan uwansu, naka sai naka. Wannan kaka raba biyu. Akwai abin da nake so ka san da cewar wannan maganar da nake yi ba ni ya kamata in faɗe ta ba. Ka san wannan, ni fa ɗan jam'iyyar APC ne, kuma kai ka san mutum ko tana ne bai fi ni zama ɗan APC ba, amma nake baka wannan labarin kuma ban barta ba, ina yin ta. Ai sanin asali yake sa ai kare shi shinan alli ya san cewar da kashi.
Ai daga shi.
So abin da nake so in gaya maka shine, ai ina sauraron ba'asin mutane na yan jam'iyyar, ina kuma ganin haka. To ba ne in baka misali. Mai girma ministan babban birnin tarayya, ka saurari jawabinsa, ya ce kowane gwamna ana ba shi dama ya fitar da 'yan takara, ko? Ya ce shi yana ministan Abuja, ba wani mahaluki da ya isa ya fitar mai da ɗan takarar sanata. Ɗan jam'iyyar PDP ne yake gaya maka wannan, domin ya samu dama an ba shi minista. Kuma ni na san cewar ƙarya yake yi. To bari in janye wannan kalmar, na ce mai ƙarya yake yi. Na san bai san Abuja ba tuku. Tun da Abuja take bata taɓa yin gwamnati da take ci ba. Saboda akwai kalmar waye mutane ne ke zaune. Kawai dan ka turo wani ɗan sanda DPO ko assistant commissioner lokacin misali, A akwatin da marigayi MD Yusuf yake zaɓe, zai zo ya zare ma wani da riga irin taka yake tafiya. Ni na gani ne a Maitama. Ya zo sai ya ce, "Wannan wani ne?" Ya ce, "Ka sani?" Sai wani ce, "Ah, sorry sir, former IG ne." Kai ka isa ka zo ka murkushe zaɓe a irin wannan wurin? Ai ga sanan kuma wannan mazaɓun irin su sai su Gwarinpa baƙi ne a ciki. Kawai idan ka zo ka fito daga Rivers kana yin abubuwan da ka ga dama, ba yaro ne zai tsaya ya mai yadda baya so ba. Kai ba ga abin da ya faru ba. Tun daga nan kudurinsa ya karye, sai yanzu ne yake dan fara dawowa cikin hayyacinsa. Mace ce fasto ta duka ta ce mishi, idan Allah kaza, ya ce ko Ubangiji ne zai sako. Wannan kalma babba ce. Wannan shi yasa da wasu mutane suka yi wani jirgin ruwa kamar shekara 100 da wani abu da suka wuce, da suka gama suka kalli jirgin, shi wanda ya jagoranci abin ya ce ko Allah ba zai iya nutsar da wannan jirgin ba. Tashin farko da suka yi, sai Allah ya gwada musu ƙarya suke, shi ne Allah. Sai ya haɗa su da ƙanƙarar ruwa, sai dake shi Titanic. Ko baka da tarihi? To akwai mutanen da suke faɗin kalmomi su yi karo da Ubangiji. Jam'iyyar PDP ta ce sai ta shekara 60 sannan za ta yi me ta ba wata jam'iyya ta ɗana. A wannan shekarar ta faɗi.
To amma ko shi ma Wike da yake cewa ko Allah zai sauko bai isa ya hana shi abin da zai wa, astaghfirullah, duk da sabo ne. Yana ganin daɗin mulki ce sai ya ta meta ka ai.
Shi ne yasa na gaya maka.
Kuma zai yi abin da yake so Abuja ya ce.
Gangancin da yake yi har yanzu bai san ina yake ba. Malam, ka karanta littafin Babangida General?
Eh.
A cikin mutanen da ya hana su, suka hana shi baiwa Abiola mulki, suka ce idan ya ba su, ko ba haka ya ce ba, za su kashe shi. Akwai waye da waye? Wa ka sani?
Ya kasa a mace ko?
Da wa? Akwai David Mark.
Da David Mark.
David Mark ya ce kana iya mai awon igiya. Su ne kai Najeriya tana da masu shi ita ai. Shi ne mutumin da yake shugaban majalisar dattawa na ƙasa sanda aka kawo harkan same-sex education, same-sex marriage.
Auren jinsi.
An sanar auren jinsi. Shi ya take, wallahi Jonathan bai isa ba. Yana ji yana gani. Manta da kana ganin shi kaza kirista ne. Yana da al'ada, yana da wannan jin shi dan arewa ne, yana da wannan muhibba na sanin ciwon kansa da inda ya fito. Gwamnan Buhari ne, gwamnan Babangida ne, ministan Abacha ne. So saboda haka ina sa na gaya ma mutane wannan ADC ba za ta karbu ba. Su Kwankwaso da suke wannan maganan san rai ne musu yawa. Duk da na ga ya ce kafin ya ci amanan arewa, arewa ce ta ci amanansa lokacin da yake bukatanta. To ni ban san hakan ban dai wannan kawai na gani, ban san menene bayanin da yake ciki ba, ballantana so ba zan mai ce kome ba. Amma ban san lokacin da arewa ta ci amanan Rabiu Kwankwaso ba. Arewa ta sa ya je dan majalisar tarayya, yana ma'aikacin gidan ruwa a jihar Kano, ya zama mataimakin shugaban majalisar dokoki na tarayya, kakaki, ya zama wakilin menene constitutional reform na review na Abacha a 1994 zuwa da ko biyar ne ko shida, ya zama gwamnan jihar Kano a 1999, ya ƙara zama minista, ya zama minista 2003, ya zo ya zama wakilin arewa a wannan hukumar Niger Delta Commission, ya zo ya bawa zama mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkan Darfur, ya zo ya dawo gwamna zango karo na biyu, ya yi senata. To duk mutumin da ya yi wannan ta siyasar arewa, menene ya nema da ya cancanci a bashi Allah aka hana shi, arewa suka hana shi lokacin da suka nemi takara da Buhari, ya zo na ɗaya a firamare. To mutum ko mahaukaci ne ya san Buhari ya fi shi a wancan lokacin, domin tsohon shugaban ƙasa ne, tsohon general ne. Ka to me kake so ka ce? Kai ne shi ya faɗi ko digilgile kai ka san ƙarya kake yi in tsawo kake magana a kai. Saboda haka ban san me a ina ne arewan ta ce amanansa ba, amma lokaci alkali.
Jama'a masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a shirin namu na yau. Kamar yadda muka saba faɗa kullum, matashiya ne ga dukkan al'ummar arewa, mahukunta da masu riƙe da madafin iko da ma talakawan arewa. Kamar yadda ɗaya daga cikin abokin tattaunawar namu ya faɗa, dole sai kishi ya shigo cikin maganar arewa.
Matuƙar babu kishi da sanin ya kamata da sanin ciwon kai, arewan da ake tunani sai dai a yi ta hange ana cewa ina su Sardauna, ina su Tafawa Balewa, amma ba za a ga canjin da ake tunani ba. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman bakin namu na yau inda muke da Malam Nasir Sa'ad Gwangwazo da kuma Malam Hassan Sardauna. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.
Yanzu gaba ɗaya duk wani harkoki da ka sani na da tarbiyya da ladabi da biyayya waɗanda kakannin kakanninmu suka zo da shi, iyayen iyayenmu suka ɗora, mu yanzu zamanin ba tarbiyya.
Zo Kano na tara DPO suka duka. Na ce wanda baya son DPO ya ɗaga hannu, zan ci shi. Ba wanda ya ɗaga. Na ce to alhamdulillah, kuna son zama DPO? Suka ce so na da shirin. Yawan ƙwayan da ka kama, yawan zaman ka a DPO. In baka kamo min 'yan ƙwaya da sauransu ka kamo ba, zan cire ka in kawo wanda zai kama min 'yan ƙwaya.